Ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai a kira sallah sannan sai mu dan ansa kaɗan kaɗai daga cikin tambayoyi. Idan mu kuma ta ba a wancan zuwa, akwai tambaya da kai mana kwanto guda ɗaya wadda wani bawan Allah ya rubuto, hadisin da yake magana dangane da limancin mai ziyara, imamatu za'ir kenan. Haka shi Imam Abu Dawud ya masa babu imamatu za'ir, mutum ne ya kawo ziyara nan gari daga Kano, ya halatta muku limanci. Mutum ne daga Makoni ya kawo ziyara Damboa Road, ya halatta wa 'yan Damboa Road limanci. Mutum ne daga Damboa Road ya tafi ne ko ya tafi wata unguwa, ya halatta musu limanci ko bai halatta ba? Shi ne abin nufi imamatu za'ir. Mun yi tafsirin matsalar ko wato an fito da matsalar menene hukuncin wannan. A wancan lokaci dan uwa ya rubuto mana hadisi, zan sake maimaita shi yau. Hadisin da ma Abu Dawud ya rawaito, haddathana Muslim wa haddathana Muslim ibn Ibrahim qala haddathana Abban an Budayl qala haddathani Abu Atiyya mawla minna qala kana Malik ibn Huwayrith يأتينا إلى مصلانا هذا فأقيمت الصلاة. أبو عطية يقول مالك بن حويرث cikin sahabban manzon Allah ya kasance yana zo mana unguwar mu nan inda muke sallah, sai aka yi iqamar sallah, fa kunna lahu taqaddam fa salli, yace da muke mana sallah. Fa qala lana, sai Malik ibn Huwayrith yace qaddimu rajulan minkum yusalli bikum, ku gabatar da kai daga cikin ku muku sallah. Shi Malik ibn Huwayrith yana cikin sahabban manzon Allah, yana cikin mata samari sahabbai lokacin manzon Allah. Wa fa uhaddithukum lima la usalli bikum, ni zan ba ku wani hadisi wanda shi ne ya sa muku muku sallah. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah na cewa man zara qauman fala ya ummahum, duk wanda ya kai mutane ziyara kar ya musu limanci, wal ya ummahum rajulun minhum, wanda ke cikin su ne zai musu limanci. Hadisi ne ingantacce tun wancan lokacin mun yadda hadisi ne ingantacce, ko sai da ke da muka ce za mu sake leƙawa a sake tabbatarwa. To amma muka ce sai ko mu duba mu ga maganganun malamai a kai. Wannan shine abin da faɗa tun da ga abin da zan faɗa yanzu. Na tabbatar da abin da na bincika, na tabbata shi ne kawai a cikin wannan ɗan kalmomin da na rubuta. Ita wannan matsala ta imamatu za'ir, mutum ya kawo mutane ziyara amma ya musu limanci, hadisan da suka zo kanta ba wannan hadisin bane kaɗai, akwai waɗansu hadisai daban. To kuma an kasa su ne gida biyu: akwai al-mutlaqa, hadisai da suka ce kar kai kaɗai, akwai al-muqayyada, hadisan da suka taƙaice waɗancan suka ce kar kai sai da an yi da kai kar kai da ne sai da izinin su. Bai leko hadisan da suka ce kar kai sai da izinin su ba. Ga su yin karanto mana. Misali, cikin hadisan da suka ce kar kai kaɗai, akwai hadisin da ya kawo wanda ba kuma yi kama da baki ga nan yin wani tsari muka dan yanzu, hadisin da yake cewa salatu la tujawizu salatuhum azanahum, mutum suka sallah su ba ta wuce kunnen su da sun yi sanan inda suka yi ba karɓa ba. Na farko, al-abd al-abid, bawa da ya bi daga wurin ubangidansa hatta yarda, har sai lokacin da ya dawo. Na biyu, wa mar'atun batat wa zawjuha alaiha saqit, mace wanda ta kwana mijinta na fushi da ita. Na uku, wa imamu qaumin wa hum lahum karihuna, da mutanen da mutumin da ya mutu da gurin alhali ba ta so, ƙarfi da yaji, liman ko da tsiya kenan, ko ba ta so shi kuma sai yayi sallar ta ba ta yi kunnen sa ba. Ina fata mun fahimta. Ka iya zuwa kan sa mutane da yawa ba sa son sallah shi kenan, ko kuma kana son sai ka yi daɗin limanci kenan, to wannan sallar ka ba za ta wuce daidai kunnen ka ba. To hadisan da suka yi suka kayyade da kaɗan daga cikin su, ina jin biyu ne kuma zan kawo ko ɗaya ma kawai saboda lokaci. Na farko, hadithu Abu Mas'ud, hadisin Abu Mas'ud al-Ansari, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake: ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnah, Fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijra, fa in kanu fi hijrati sawa'an fa aqdamuhum ilman, wa fi riwayatin ilman. Wala yaqum wala yu'amman ar-rajulu fi ahlihi wala fi sultanihi wala yuq'adu fi baytihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Rawahu Muslim fi sahihihi wal Imam Ahmad fi Musnad. Wannan hadisi manzon Allah ce wanda zai mutane limanci aqra'uhum li kitabillah, wanda yake cikin karatun Qur'ani. Limanci babban abin da ake buƙata waye gwani wajen karatun Qur'ani, yana baiwa harfa haƙƙin su, yana na mafitar su da kuma sifofin, ya san ka'idar inda ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba cikin karatu. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in sun zama sun yi kunnen doki, an samu mutum biyu ko uku sun yi kunnen doki, ko ya ƙara ido ko ya gani ne wajen Qur'ani, fa alamu bis sunna, to wanda ya fi sauran sanin hadisan manzon Allah, wanda ya fi iya sunnar Manzon Allah. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, in auren sunna sun yi kunnen doki, fa aqdamuhum hijra, cikin su ya fara yin hijira. Wannan ana magana idan sun yi hijira daga wani gari zuwa wani gari, to cikin su ya fara yin hijira yana da falala akan wanda ya zo daga farko kenan. Fa in kanu fil hijrati sawa'an, in a wajen hijira sun yi daidai, fa aqdamuhum sunnan, wa ya fi shekaru? Dan daga cikin kamala akwai shekaru. A wata riwaya ce Sulaiman ya yi riga shiga musulunci idan duk musulunci suka shiga. Kafin in duk musulunci suka shiga, musulunci suka ya riga shiga, yana da falala akan wanda ya zo daga baya. Idan kuma a dama ta ana zuwa suna musulmai, to waye ya fi shekaru? Har yanzu ya riga kenan, na wanda riga shiga ya riga musulunci kenan. Sai kuma manzo Allah ce wala yu'ammanna ar-rajulu fi ahlihi, ba a wa mutum limanci a gidansa, wala fi sultanihi, ba a yi masa mulki a daidai kewayen mulkinsa, a ce shi ne mai unguwar, a ce a masa limanci a unguwarsa, shi ne garin a yi masa limanci a garin su. An fahimta ko? Kamar a nan gurin ba za a yi wa su limanci a Borno ba, sai ina ga dama ya yi, in ba haka ba sai yi. Wala yuqa'adu fi baytihi ala takribatihi, ba a zaunawa mutum a kan shimfiɗarsa a gidansa. An gane ku? Illa bi iznihi, sai da izininsa. Duk waɗannan ababen sai da ne, sai da izininsa. Ka kawo ziyara gida, ba za ka yi limanci ba, ana ikama ba za ka yi zama ka wuce gaba, sai ka tsaya. Ni ne zama su yake da haƙƙi. In na ga cewa a ba zan ce to akan kallah bismillah, kan kallah bismillah, sai in gabatar da wani sai ya halatta. In ni ne limamin nan masallacin, ba za a ga da a yi kama kawai sai ke gaba, sai in na ga dama na gabatar da kai sai kai. Ina fara ko fahimta. To kaga ana wancan hadisi ya hana mutum yawa mutane limanci in ya kai musu ziyara. Shin yana nan ne ala itlaqi ko muqayyad ne? Muqayyad ne, muqayyad ne. Hadisi billahi ne. Shi ne kai dan kar ka ɗauka ne wannan fahimtar da kadai, akwai maganganun malamai daban, amma duk ban kawo su ba, sai na ɗauko guda ɗaya kallon kan. Idan ka duba littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmidhi na Safiyur Rahman Mubarakfuri, yake qala fil Muntaqa wa akthar ahli al-ilm, mafiya yawan malamai suka ce annabi la ba'sa bi imamati ja'ir, babu laifi wanda kawai mutane ziyara ya yi musu limanci bi izinin rabbil makani, inda izinin mai wurin da yake zo ka wuce, bi qawlihi fi hadisi Abi Mas'ud, saboda abin da manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Mas'ud da yake illa bi iznihi, sai da izinin sa. Dan da wannan akwai maganganu da yawa, ka duba cikin Nailul Awtar na Imam Shawkani ko juz'i ne, ina da mujalladi na biyu, juz'i na uku kenan, Nailul Awtar, inda yake magana babul imama. Haji Shaukani yayi bayanai masu yawa da wanda suka ce kaza da wanda suka ce kaza, sai ka sake ka fitar da sakamako. Da kuma wancan na Mubarakfuri duk da wannan da da kuma ko cikin Fathul Bari ko al-fiqh al mazhab al-arba'a, akwai littafi ma guda su kutuma kan limanci, ahkamul imamati wal ihtimam, wani irin academic dissertation din ne wani ɗalibi a jami'a ta Riyadh, yana da kyau ƙwarai da gaske, ahkamul imamati wal ihtimam, abin da yake da alaƙa da limanci ta bangarori da dama iya magana a kai. Kaga a nan gurin kamar dai na faɗa ko nan, idan mutum ya zo na hadisi kare ya garaje, ko ba haka ba, kar ka yi garajen karyatawa don sai mutum ya faɗa cikin hadari. Shi yasa muka ce za mu bincika abin da dan ya faɗa, kuma kar ka yi garajen ɗaukar zafi kan abu.
Yanzu wani da wannan hadisi sai ya koya wa masa duk inda mutum ya je, inda an gosa ne limanci bai halatta ba, ko in na zo daga Kano ne limanci a nan bai halatta ba, ko kuma in daga nan Malam Abubakar Adam ya zo da masu ne limanci bai halatta ba, ko in wani je wani gari, to kaga wannan sai mutum ya barna da yawa da sani ko ba haka ba. Abinda ba a so mutum ya yi ta hanyar ba da izini ba, kawai dan dai daɗi limanci kawai mutum ya wuce gaba. Amma idan limamin masallacin ratibi sai zai kai gaba, shikenan. A'a, jama'ar wurin sun amince zo kai gaba, shikenan. A'a, jama'a ta tabbatar ba sa son limancin ka, sai ka bari. A tabbatar ba sa sai ma ka ɓata kanka lokaci ka rasa sallar ka. Dan ga sunan Allah ya faɗa, sallar ka ba za ta wuce kunnen ka ba. Ba a limancin ƙarfi da yaji. Ina faɗa ba. Eh?
Magana wannan da muka ji har yake wanda ya yi ya yi biya aka ce kuma da ya yi
Yanzu malam ba sai ka bi binciken da muka yi ba, shi sa muka ce ba ma garaje. Kuma cikin abin da muka faɗa ga hadisin da muke sai muslim ba, manzon Allah sai Allah bi izini, kuma ga malaman da suka fahimta, kuma ga reference da bayar, ai magana sai ta tsare. Ai shine amfanin ka binciko kafin ka faɗa. Kaga shi da bai bincika ba kafin ya faɗa, yanzu sai mutum ya rasa yadda zai yi. Misali idan aka sa mutum wane ne farkon kana da wani magabaci da yake idan wani je wata unguwa ya ɗan unguwar limanci, ko ya je wani gari ya ɗan garin limanci, abin nan da ya yi bid'a. Kai ne ka fara fahimtar haka, ko akwai wani magabacin ka cikin sahabbai ko tabi'ai da ya fahimci haka? Kaga wannan magana ce domin duk wanda kuka yi jayayya da shi kan hadisi bayan hadisi ya inganta, an fa tu'ajibu ila aqwali sahabati tabi'in, ka kai su kotun sahabbai da tabi'ai, wai magabatan cikin wannan fahimta. Wannan kotun za a kai dan ka kai shi ka gama. Waye magabatan su cikin sahabbai ko tabi'ai da yake dan wani ya je wata unguwa ya wa ɗan unguwar limanci, shi kenan ya yi bid'a? Kuma me ya ta'arifin bid'a a wajen sa, me ya definition din bid'a? Ka irin wannan idan ka saka kare mutum sai ka ce me ya ta'arifin bid'a, ya kawo cikin suwaye marubuta da suke rubutu akan bid'a. Ka Abu Ishaq Shatibi, su Ibn Waddah al-Maliki, suwa ne su Abu Shama, suwaye, ya kawo ta'arifi ɗaya cikin mutane mai gaba da kai ba. Littattafan da aka yi rubutu akan bid'a na magabata tun na da biyar shida bakwai takwas, kaga cikin sai kamata mutum ya biyu, amma ba kawai mutum ya ji daɗi ba shi ma ya zo ya yi abinci ya yi. Ina da bayan fahimta. Wato abin da yake faruwa shi ne kowa yana son ya yi wa'azi, amma ba inda yake son ya wahalar da kansa wajen bincike. Kai za ka je ka wahalar da kanka wajen bincike, kuma wani na son dole sai ka saki naka ka bi naki. Wai Imam Zamakhshari yake cewa a abiyu saharana diya wa tabituhu laylan wa tarju ba'da zaka li'ati. Yake a kawai in kwana in hana ido na barci, ina nazari ina bincike, ko kuma kwana kana barci in kana jin ko ka kwana ne. Haka yake a abiyu saharana diya wa tabituhu laylan wa tarju ba'da zaka li'ati, yake ba zan yi ba ko na ka kallaka ba da kuka mal.
Ga mutum ya mahaifi amma ba ya da wani da Allah ga kuma da bayan da amma amma kuma yana da
Wannan mahaddaci ya iya karatun Qur'ani, amma yana da sakaci wajen waɗansu al'amura na addini. Wato akwai inda shi ne inda shi ne magana bayan mala ga kuma wani jizo an yayi kiyaye, amma ya kiyaye kansa na bin dokokin Allah wanda za ka bi shi wannan mahaddacin ba da yayi a wajen sallah shi kaɗai ta shafa, kai da ba wanda ya cikin sallah ta shafe ku duka. Kada Allah zai na cikin hadisi ba wanda za a taɓa ko mai biya maka jami'a ji in yana da wani kurakurai na shi na wajen sallah, wannan shi kaɗai ta shafa ba zai taɓa yin tasiri gare ka da kai mamu. A nan gurin inda ake magana, yan akwai adadi na huffaz, ga wani, ga wani, ga wani, To waɗannan sun fi wannan kare dokokin Allah, sun fi su kwatanta gaskiya da kwatanta adalci da kwatanta tsantseni da kwatanta tsoron Allah. Ba na da babu laifi ba, samun wanda babu laifi gaba ɗaya ba zai yi ba, amma ya wata kwatantawa. Idan muka ce muna jiran sai mun samu wanda bai da laifi a duniya, ba za mu zauna da kowa ba, ba zai yi ba. Ko ya ta gaba da laifin ko ba ka bi diddigin sa ba ne, duk wanda ka bi diddigin sa ka gane laifin sa. Da duk da nesa kuna jin tsoron yana ya ji, amma idan ka bi diddigin mutum sai ka kure shi kowa. To abin da ake buƙata yayi ya fi kwatanta gaskiya. To a nan gudun sai mu ɗauko in hafizan suna da yawa, wane ne ya fi kwatanta gaskiya? Wannan kan wajibi ne kowane mutum da Allah ya biya ilimi ko mun kankantar sa, to yayi ƙoƙarin kiyaye martaban ilimin koyawa. Kuma abin da yake faruwa shi ne wanda yake yana karantarwa, yana wa'azantarwa, yana faɗakarwa ko yana limanci, jama'a suna masa hisabi, hisabin shadid. Cikin sa akwai wanda zai ninka ta barna, amma taka ɗin ne yake riƙe gani illar ka shine ko mai liman ko wani abu ne ba ya halatta, amma sai idan kai ce a kuma abin haddace liman, to shi bin lokacin Allah kuma liman ka bai ba. To amma wannan ba shi ke nufin cewa kuma wani malami ne ya saka shi ya ta wasa har ya kai ya zubar da mutuncin sa ba. A gaskiya ya kamata mutum ya kwatanta tsoron Allah. Wato ba wanda ake haihuwa da takawa gaba ɗaya, kuma ba wanda ya taso tun kamar ta kawai ya je har da jikin jikin sa yake yana cikin hali na kimtsuwa da sanin ya kamata haka kawai ba tare da ya koya ba. Kaga haƙuri ne da Allah ya wa man yatasabbar yusabbihu Allah wa man yasta'fi yu'innahu Allah. Me ne ma'anar yasta'fi? Ma'ana yana neman koyon ifa, yana neman koyon kamewa, ba da wani yake sai yake koya ya tasabbar ay ya takallafu sabara kenan. Ba da haƙuri da sai ke koyon haƙuri da ƙarfi. A wani abu kamar zai yi rigima, sai idan ce bari in je wannan, sai na gobe an sake mai sawa. Ka nuna koyon haƙuri ke. Manzo Allah ce duk wanda yake koyon haƙuri to sai Allah ya mai da haƙuri ya zama siffar ta dindindin. Duk wanda yake ƙoƙarin koyon kamewa, sai kaga Allah ya sa kamewa ta zama siffar ta dindindin. Kaga yanzu koya ake koya ake da ƙarfi za ka yi koyon abin. Na biyu kuma ka samu abokanai wanda ka zama za su maka mujamala ba. Menene da abokanai? Na farko su mutanen kirki, kamammu ne, masu ƙoƙarin kwatanta gaskiya ne, masu ƙoƙarin kame bakin su, ba ƙarya, ba zagi, ba cin mutunci. Sai ka san da kayi zagi a cikin su ka zaga ne ko ya ce sai ka ji ba daɗi. Gobe in za ka yi sai suna ka kai yare ne, sai ka zama bare a cikin su. To da haka da haka abokanai in kake da su sai da kama sai ka zama nan gari. Inda za ka rinka yawan zuwa ana hira, sai ka rinka zaɓen majalisi na gari. In da kana inda ake ɓarna, sai ka kauce maka. To da haka da haka sai mutum ya zama mutumin kirki. Kuma ruhin abu ko mutum yana wa kansa addu'a shi da kansa cikin dare, yana Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Da haka da haka har sai mutum ya wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wasu tambayoyin da kuke rubuta sun hana da in karantawa. Wannan yake cewa an ce idan mace ta wuce ta gaban sallah, sallah ta lalace in wannan matar ba da gaci ko ya shi namiji in yake ta gaban mace. Namiji in yake ta gaban mace tana cikin sallah, sallar ta ba ta lalace ba ita. Shi ya saba wa Allah da yake ta gaban mai sallah, dan mun karanta a hadisin baya da ya tsaya har tsawon 40 da yake ta gaban mai sallah ko, amma sallar ta tana. Wannan yake cewa ina cikin sallah sai na ga kamar soket na gidana na wutar lantarki wuta ta kama, wa zan yi? Ba magana sallah a lokacin, sai ka je ka kashe. An fahimta ko? Akwai abubuwan da kana cikin sallah za ka iya yin su idan sun zanto aikin za a yi ba ya da yawa. Kana cikin sallah kamar da na fara gata sunnar ita da wutar lantarki, kuma ruwan zafi ya fara tafasa, kana kusa da wajen, sai ka je ka kashe ka ci gaba da sallah. Kana cikin sallah ka rufe ƙofa, sai aka ba daga ƙofa, kuma ka ji wanda yake wata ƙofar, ka san wani kana kusa da ƙofa, ta kawa ɗaya ce ko biyu za ka buɗe sai ka sallar ka tana nan. Amma lura ba kaga sai ka yanke sallah ka je ka ɗauke yara. Bakin ɗan ka tafi ko jikin ka tafi, ai ba maganar sallah ba za ka yanke musu. Wani malami da wani abokin mu, ko da yake ba dai wanke aboki ba, tun da mutum da yake mu ƙwarai da gaske.
Amma da akwai amini haka abu wasu da akwai amini kenan ko a mai wa'azi ne ƙwarai da gaske a garin karin da garin in masa fallasa. Muna wasan ya ka ya zo ya tayar da sallah ya fara ya zo da aikin masu kuma kallon sallah ke dan da kawa har da wani ke. Amma yana ganin sallah ke. Kan karatun Fatiha bayan imam, ai mun faɗa, mun sha karatun Fatiha bayan limami lokacin da yake sallah ta bayyane, karatun ba dole ba ne. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zan faɗa yanzu. Tambaya ta ƙarshe, cewa karanta bismillah cikin sallah wajibi ne kafin fara sallah. Kafin fara sallah cikin sallah ya halatta, ba maganin ya halatta ba ne ba. Bismillah in dai za ka fara qira'a daga farko, farkon sura dole ne ma yin bismillah. Mutumin da yake cikin sallah, kaga farko sai mutum ya karanta Fatiha ko karatun Fatiha ne sai kai basmala, illa ya ka karanta zaka Fatiha za ka karanta sura, ko sura da za ka karanto daga farko za ka kama idza zulzilat al-ardu zilzalaha da sauran, in dai ba ta ga basmala in ba sun fito ba sun sun fi tsakiyar sura, to wannan ba dole ba ne kai basmala. Dole ne basmala. بدأت براءة لتنزيلها بالسر لو وفي الأجزاء خير من تلا. ولا بد منها فمكة كاكاو بسمة براءة وفي الأجزاء خير. Zaɓi ko yi basmala ko karɓi da kada da hannun ko mutum da suka rage da wajen ɗora a kansu guda biyu ne kawai za mu kwana da kan kansu insha Allah. Me kuke ce? Eh. Wani hadisi da ke ratar tsawon da za a ce amma na ga wata magana ta malamai da suke nuna in tsakanin inda za ka wuce da inda zai sa goshinsa ya kai zira'i, kamar ga inda goshinsa yake kuma gaba da sai aka ce na wuce ta gaban wani, ya yi ko bai ba? Amma mutumin da ke ƙarƙashin wannan fila ɗin tana na wannan ginshikin nan ya ce ga wani kawo wuce ta gaban wani, to kaga na ke mata sallah kenan. Urfi za a ci hadisi na tsawon wuri ba, ina ba da za fahimta. Wallahu a'lam, sai mu dakata haka.
Allah yana kwatanta zira'i uku bai zama a haka ba.
Eh to ai hadisin ban sani da ya inganta ko bai inganta ba, shi sa mun faɗe shi ba, shi yasa na ce maka iya kasan sani na kaga hadisin ya inganta, in ka gan shi ba mana sai mu faɗa. Ko ba abu ne mai sauƙi, ba abin da ya inganta ko jazakallahu khair. In dai ka tabbatar ya inganta, in dai na cikin a in dai na sifatu salatin nabi ne, sai dai ka ce haka ka fahimta, amma ba hadisi ne ce haka ba. Wannan yana nuna tsakanin inda manzon Allah ke yi da suturar zira'i wannan daban ba, in wannan ne ma na gan shi, Ba wani ne ne wani jama'a ya ce to mun cewa a abitu saharana duja wa tabitu nawman wa tarju ba'da dhaka lihaq kani an to sai Allah ya mu yammacin gobe da magariba ko sannan kuma gobe da daddare an ce bayan sai akwai makonni ko a makonni ko za a yi wa'azi da daddare. Eh, sai an tashi daga nan insha Allah, sai mun tashi daga nan sai mu wuce insha Allah. Za mu yi na magriba sannan bayan isha. Na'am, wa alaikum salam.
Babu da yake gaban mutane a dole da sallah. Shi bai da sallah, ba mu da sallah ko ba?
Suna da sallah su ma mu suna da sallah.